Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Dala. Kar ku manta da yi mana subscribe, like, share and comment. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da komai yana so ya bi shi a tsare, don haka ya numfasa ya ce shi kenan, Dr. Faruk Eji kenan. To nan me muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Har a kwana biyun Samiha bata saki ranta ba, kullum sai ta yi kuka. Ta haka ta yi kuka haka kawai, wanda ita kanta bata ta rasa dalili. Baba Habu ya shigo, in nake sanar masa yau ta ƙi cin komai, ta sa damuwa a ranta. Shi kansa baban yanzu lallaɓa ta yake yi, ya shiga da kwano a wanke da ɗata ya ajiye mata, ya ce to ya za a yi, duk yadda mutum ya so sai ki ga Allah ne kaɗai zai tsara masa yadda ya so. Malam Babba da na je cewa yayi a gode Allah, Allah ya nufa cikin ta hanyar aure za a same shi, shi yasa aka yi ta ɗauki ba daɗi kafin a yi shi. Gashi an yi shi ba a daɗe ba, Allah ya kawo an rabu da rabo a tsakani, ba komai haka Allah ya yi, ya faɗa yana jinjina kai. Usman ne ya matso kusa da Inna ya zabga takumi yana ji. Baba Habu ya ce gobe in Allah ya kai mu sati guda kenan, amma har yau babu wani ji daga gare su. Abin da Malam Babba ya ce kenan, mu ma kada a tayar da in dai ba su suka nema ba. A bar abin a haka, koman daren daɗewa wata rana shi cikin zai nemi mahaifin shi. Dr. Faruk Eji ya kalli Anti Maryam da suke zaune a wani ward. Su biyu ya ce abin da ya sa na same ki a nan Sister Maryam domin na fayyace miki bala'in da na afka. Sister Maryam, ƙanwar nan taki nake so, kai tsaye nake gaya miki don na ƙagu, ko menene zai faru gara ma ya faru. Anti Maryam ta zazzaro ido ta ce wa kenan? Ya ce wacce ce kike da ita wacce na sani. Ya ce Anti Maryam ta kalle shi sosai ta ce wai Samiha kake nufi? Ya ce yes, ita fa Sister Maryam. Maryam, babu yadda zan yi, shi yasa na sanar da ke, ki taimake ni. Anti Maryam ta girgiza kai ta ce Dakta, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ya kaɗa kai ya ce kaɗa kai. Na ce maka Samiha tana da aure fa. Ga ma ciki nan ya nuna maka hujja. Dr. Faruk Eji ya dube ta da kyau ya ce Sister Maryam, tun da ƙanwarki ta tako asibitin nan na ganta nake addu'ar idan har ba alheri na bace Allah ya fidda min ita daga raina. Wallahi kullum kamar ziga nake yi wa zuciya. Sister Maryam, addu'ar da nake yi na dage ina yi da kuma da addu'ar da nake yi da kuma hujjojin da na samu su ne suka sa na tunkare ki da magana. Ban taɓa jin wani tashin hankali na farar ɗaya da ya same ni ba sai son yarinyar nan. Tun da na ganta, ki yi haƙuri Sister Maryam, Samiha tana gida a yanzu, sun rabu da mijinta. Anti Maryam ta ɗan ja dogon numfashi ta ce to kai kowane mai bala'in bincike ne ya gano maka haka. Dr. Faruk Eji ya ce that is very good, abinda nake son na ji kenan. Anti Maryam bata gane nufinsu ba sosai ba, ta sake cewa maganar gaskiya dakta, a ina ka ji? Don na san maganar nan ko maƙota ba su sani ba. Dr. Faruk Eji ya yi murmushi tare da dariya, murna sosai har cikin ransa. Ya ji daɗin tarkonsa ya ce Anti Maryam kenan, ni babu wanda ya gaya min, hasali ma ban san wanda zan tambaya wanda ya san Samiha ba sai ke. Ni na gano hakan da kaina. Anti Maryam ta ɗan yi saroro ta ce dakta, babu maganar wasa a nan fa. Shi ma ya ɗan nutsi ya ce da gaske nake Sister Maryam, ina son ƙanwarki kuma auren ta zan yi. Ta sake zaro ido ta ce dakta, ba fa na son irin waɗannan maganganun, an gaya maka Samiha tana da aurenta, duk ma wanda yake faɗa maka ba ta da aure ya gaya maka ba ta da aure, ya gaya maka gaibu. Dr. Faruk Eji ya ce wallahi Azim ke kika sanar da ni yanzu, sannan na san zatona ya zama gaskiya. Anti Maryam ta dube shi da kyau ta gano yadda ya yi mata tun farko, ta ji haushin kanta na sul da bakin da ta yi. Nan da nan ta ɓata fuska ta ce eh, da gaske Samiha sun rabu da mijinta, amma dakto ina mai tabbatar maka ba za ka taɓa samun ta ba, gara ma tun wuri ka haƙura. Tana shirin miƙewa. Dr. Faruk Eji ya dakatar da ita ya ce yi haƙuri Sister Maryam, ni ban ce zan ki ɗauki abin da zafi ba kamar yadda kika ɗauka. Na san Samiha ƙanwarki ce kuma na gane komin yaya aka yi akwai wani abu da kike gudu, shi yasa kika yi saurin faɗa haka a kaina. To amma ki sani Sister Maryam, a yanzu da na rasa yarinyar nan na gwammace na rasa wannan. Ya nuna farar rigarsa ta aiki da ke jikinsa. Ya numfasa sannan ya ce duk da na san me mace irin wannan ya sake ta.
Komin daren daɗewa zai waiwaye ta. Anti Maryam ta kalle shi ta ce, "Dakta, duk ƙimarka da nake gani, to zan shaidar maka da cewa kana shirin sa kanka a uku. Sai an jima." Ta miƙe. Ko gezo bai yi ba ya murmushi ya ce, "Afuwan dai sista." Anti Maryam ta wuce shi har gabanta na ɗan faɗuwa, lallai za a fara jin mutuwar sarki daga ɓangarenta, ta faɗa a ranta. To wannan kenan. Daga ɓangaren su Lubuna kuwa, Lubuna ta ce, "Ki ƙyale ni mama, ni wai har ni Tani za ta gaya wa ba daɗi na haɗiye kai? Ai ƙarya take, Mansur ne dai ya ce ni yanzu shi yake so, to sai ta yi yaya?" Mama Sauda ta katse ta ta ce, "Ke, ke, ke," tana nuna ta da ɗan yatsa. "Ana ga yaƙi kina ga ƙura. Mansur ɗin banza, duk ɗaga hammatar da na yi zai zama a iska kenan. Ki wuce Kano, ga wanda ya haɗiɗiye Mansur ta ko'ina ina can, amma kin tsaya nan kina asarar yawun baki." Lubna ta ce, "Ai mama, na gaya miki Samir ina son sa ko don kyansa da ya gada, zan kuma aure shi ta ko'ina na kanainaɗe shi. Na dai tsaya ne na ga ƙaryar iskanci irin na Tani. Wai daga na je na sanar mata zancen tafiya ta Kano, na tarar da ita da Mansur, na tsaya muna gaisawa da shi, kawai ta shiga wani ɓace-ɓacen rai. Ni kuma da na ga haka sai na ƙara shishshige masa. Ni dama ya yi min, shi kuma yana nuna waye yana yi, shi ma ya nuna yana yi da ni. Shi kenan take bala'i. Ko ɗazu da safe sai da ta zo gidan nan, yanzu muka sake haɗuwa a hanya. Ba dole ne na tsaya na nuna maka iyakacinta ba. Mansur ɗin ne ma cewa ya yi ba ta da abin da nake da shi, to ba sai ta haƙura ba?" Mama Sauda ta riƙe kai a ranta ta ce, wannan tafiyar mu tare Kano ita tafi, babu wani jinkiri wani abu. Ta ce, "Ke saurara ki ji, na san duk yiwuwar da wannan Samir ɗin yake bai kama kafar masu wankin Samir ba, don haka ki bar watanni, idan ma mulke shi za ta yi da mai kullum, ke dai ki haɗa naki ya naki. Goben nan za mu tafi Kano, har ni sai na ga zaman ku ya daidaita sannan zan komo. Dama na fi so ki fara gaba ne saboda ni ma nan akwai abin da na sa a yi min saboda Samir ɗin ya dinƙa rawar ƙafa kamar yadda ya dinƙa yi wa waccan 'yar masu tallan nuna." Hankalin Lubna ya dawo kan maganar Mama Sauda, ta ce, "Wallahi mama, ɗaya daga cikin abin da nake tunani kenan. Shi su fa Samir in dai zai kalle ni nan duniya jinsa zai yi cikin wani tashin hankali. Ko nishaɗi yake yi idan na zo gurin yanzun nan zai yi kicin kicin ya ɓata rai." Mama Sauda ta ce, "Ko?" Lubna ta ce, "Allah, ni da kuma nake son idan na aure shi na samu na sake da shi sosai, to yana haka yaya za a yi abu ya yiwu?" Mama Sauda ta ce, "Ina wane shi? In baki san ƙullalliyar da na sake ƙullowa ba ne, kai arziki ma idan ba a wurinka yake ba kana sa ido ka hango shi a wani gurin sai i zame maka bala'i ka rasa tsugum. Duba har 'yan ramanai saboda ganin abin nan ya yiwu." Lubna ta katse ta ta ce, "Ni yanzu mama na fi son a yi abin da Samir zai dinƙa cuɗe ni saboda su, ya dinƙa amin ya dinƙa suɗe ni saboda su. Kawai shi ne kan gaba, don wannan idan yana son mutum na san zai sa shi ya ji daɗi." Mama Sauda ta ce, "Abin da nake so kenan. To kin ga dama jibi za a gama abin da na sa a yi, to kin ga ko da yamma ne jibin sai mu tafi, sai dai kuma idan duhu ya yi ne sai mu bari sai gata idan Allah ya waye garinsa. Ai ba mai tsayawa kallon ruwa yanzu ka sha kayi a gurin kwaɗo." To wannan kenan. Daga ɓangaren Samir kuwa bai san iya adadin kwaf ɗin kofi da yake shanyewa ba a yini guda kullum kafin ya baro ofis. Hotonta yana nan a buɗe a laptop ɗin shi da yake taya shi hira. Dadi da kansa ya ce ya dinƙa yin hakan domin ya zama jarumi a ofis, ko yana kallonta zai iya yin komai. Wayar Dadi ce ta shigo, ya karɓa. A ɗaya ɓangaren Dadi ya ce, "Tell me Samir, tun safe yau sau nawa ka tuna Samiha?" Samir ya ɗan ciji ƙarshen biro yana ɗan tunawa, ya yi murmushi ya ce, "Sau uku ne ma kawai Dadi, sai yanzu da na buɗe system ɗin, tun ɗazu rufewa ne saboda ina son kammala wani abun kenan." Dadi ya ce, "Da kyau, kaga daga 10 ya fara raguwa, yau gashi sau uku kawai aka yi tunanin Samiha."
Samir ya yi ɗan dariya kaɗan, sannan ya cire baƙin gilas ɗin da ke manne a idonsa, ya jingina bayansa da kujera yana manne da wayar a kunnensa, ya ce, "Daddy, akwai hanya da na gano wacce tafi waccan sauƙin fahimtar komai. Ina ganin idan ita ce za ta kawo ƙarshen komai." Daddy ya ce, "Da kyau, ina jin ka." Samir ya ce, "Sai zuwa dare idan ina gida za ka ji yadda abin yake." Da sauri Daddy ya ce, "Shi kenan, sai ka koma ɗin." Samir ya ce, "Yauwa," ya kashe wayar. Yana juyawa ya kalli hotonta ya ce, "Kin gani ko Samiha, komai na rayuwata ya canja tunda kika tafi kika bar ni. Bana son a bani dariya saboda bana so na yi dariya ki kawai nake so na gani. Gashi Daddy ya ce kada na je na nemo ta." Shi kaɗai fa yake magana. Wai kawai idonsa ya gano tana dariya a cikin laptop ɗin, ya shiga danne-danne a jikin. Yana sake neman ragowar hotunan a jiki. Wai sai ya ga wushiryarta da take yi masa dariya yanzu, har sanda Nura ya shigo da kofi ya ajiye masa ya fita. Idan ya doshi gida sai ya ji har gabansa yana faɗuwa. Gabansa yana faɗuwa yake tun a kwana biyun da Lubna da Mama Sauda suka sauka a gidan. Don haka gurin Dr. Shahid kawai ya wuce shi da Nura, don shi kaɗai yake taya shi hirar Samiha. In bacin Daddy da ya hana aje, da tuni Dr. Shahid ya je mashi gunta. To yana gurin Dr. Shahid mamin ta nemo shi don ta san lokacin tashinsa daga ofis ya yi. Tashin hankalin da mami ta daɗa sa shi ko da ya je kiran nata magana ce akan Lubna. Lallai ita take son ya aura, kuma tana son kafin Daddy ya dawo ta zama matarsa ta haƙiƙa. Mama Sauda da ke kusa da tana ƙara tabbatar masa da haka suke buƙata da wurwuri. Samir ya zuba wa mamin shi ido. Shi kansa ya amince tun ba yanzu ba tana ƙaunarsa. Maminsa tana kula da komin shi sosai da sosai, amma me yake faruwa da mamin tashi? A tun batun aurensa ta sauya masa, kar dai mami yanzu ta tsane shi ne. Da sauri ya kau da kai wannan a ransa saboda Daddy ma ya hana shi ganin laifin mami, ya ce babu kyau. Ya riga ya san halin Daddy, don haka sai da ya gama yi masa dukkan bayanin tsarin da ya shirya a game da masu son neman salwantar musu da dukiyoyinsu. Daddy ya yi amanna da shirin Samir, ya yaba masa matuƙa da gasken sosai da irin dabararsa. A ƙarshe ya yi godiya tare da sa mishi albarka. Samir ba wannan ce a zuciyar shi sosai ba, don haka yana gama ji sannan ya ɗora da sanarwa dadinsa halin da ake ciki da maganar auren Lubna da mami shi ta yi mishi. Daddy ya yi ɗif, wanda har sai da Samir ɗin ya sake kiran sunansa. Daddy ya ce, "Ina tare da kai Samir, ina jin ka." Yadda Daddy ya ji a ransa haka na Samir ɗin yake. Daddy ya kirawo sunan Samir ɗin rai a ɓace ya ce, "Ka gane ko Samir, duk abin da mahaifiyarka za ta nema a gare ka, to ka yi ƙoƙari ka yi mata yadda take so. Ka san babu abin da ya fi uwa a duniya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce abu uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya ambaci uwa uwa sau uku sannan ya ce uba sau ɗaya." Samir ya girgiza kai gami da ɗan rufe ido. Daddy ya ce, "To kaga duk abin da za ta ce ka yi, kai dai kai mata biyayya, domin mu ma kaga mun gama da namu iyayen lafiya." Jikin Samir ya yi mugun sanyi akan yadda ya zaci Daddy zai ce. Ba shi da yadda zai yi, dole yadda Daddy ya ce a yi haka za a yi. Amma shi a nashi tunanin mai yiwuwa rashin Samihansa ya zama na har abada kenan. Tamkar ya Daddy ya ji shi ya kuma cewa, "Kada kuma ka yi zaton aurenka da wannan yarinyar zai sa ba za ka sake auren Samiha ba. A'a, kai namiji ne, shari'a ta amince maka ka auri mace sama da ɗaya. Don haka ka sa wa ranka ko ka yi aure, Samiha in Allah ya nufa za ta dawo gare ka, za ta dawo." Samir ya amsa. Ɗaya ɓangaren Daddy ko da ya ajiye wayar ya jima bai iya motsi ba jikinsa, bai iya motsa jikinsa ba saboda ɓacin rai. Iyakar fushi ya yi da mami. Sai a yanzu ya gano dalilin raba Samir da matarsa. Ita ko tsoron alhakin yaron da ba ta yi, ko musu baya iya yi mata tun bai kai haka ba. Amma yau an wayi gari saboda wasu can masu kama-kaman dangi ta raba ɗanta da abin da ya ƙwallafa wa rai. Ta ɓatar masa da duk wata walwalarsa.
Ya sake faɗa a ransa. Ba Samir ɗin ba, hatta shi kansa abin kullum da shi yake kwana a rai. Gashi ko da hira ta ƙi ta yi masa zancen idan sun yi waya. Shi ma kuma ya ɗau alƙawarin ba zai fara sanar mata ya san da maganar ba. Har ya kwashe mintuna 30 da rabuwa da Daddy a waya bai san cikakken tunanin da yake yi ba. Abubuwa uku duka cikin ƙwaƙwalwarsa kuma duka a tare suke tafiya. Kowanne yana buƙatar a yi solving ɗinsa: Samihansa, aurensa da Lubna, matsalar da ke cikin ma'aikata. Ya riƙe kan nasa da ƙarfi kada ya gudu ya bar shi. Da ƙyar ya iya tuna Daddy ya ce ya dinga yawaita addu'a idan irin haka ta same shi. Addu'ar ya yi ta yi har ya ƙara da sallah raka'a biyu. A hakan ya samu sassauci a zuciyarsa. Ko abincin daren ranar bai ci ba, domin shi kansa abincin ma ba irin ra'ayinsa ba ne, don a 'yan kwanakin Mami ta fita batun tattalinsa da abin da zai ci. Rawar jikinta a kan baƙinta ne su Mama Sauda kawai ya ƙare. Ko a washe gari da ya shiga sashinta kafin fitarsa ofis, ƙarara ta nuna masa ita fa yanzu so take ya ɗauki duk abin da Mama Sauda take buƙata tamkar ibadarsa da ta zama masa dole. Ya kalli mamin kamar ya yi ƙwalla don takaici, ya ce yadda duk take so hakan za a yi, a haka ya baro ta. Lubna ce ta tare shi ko da ya fito daga sashin Mami, wai tana son su yi magana da shi. Kallon da ya yi mata sai da ta ci shi har cikin hantarta. Nan da nan ta bi shi da ido har suka fice shi da Nura da Arke. Samir ya biyo wa mutanen da suke nema su cuce su ta bayan gida, ya kamo su ta ko'ina fiye da yadda ba su taɓa tsammani ba. Mutum shida dama ake zargi, sai gashi an samo mutum biyu a ƙasa, takwas kenan. Abin mamaki sosai, ragowar biyun 'yan uwan Daddy ne na cikin jini wanda ya kwaso ya ɗora. Murtala ɗan ƙanin baban Daddy ne, cikinsu ɗaya, sai ɗan yayar mahaifiyarsa Jazuli, ragowar kuma manyan ma'aikata ne: Alhaji Ayuba Awaisu da Alhaji Isa Jigirya, Alhaji Uba Magawata, Alhaji Ali Mu'azu da Alhaji Bala Babangida ABB da kuma Alhaji Inusa Isyaku. Ba jin komai sa aka fara kame su aka kulle su har da 'yan uwan nasu. Kuma ya ƙi fur sai da aka maka maganar a kotu. Sa'an nan ya sa aka buga aka kafe a cikin ma'aikata, ya kore su har abada. Nan dai ma'aikatar ba za a sake ɗaukar su aiki ba. Bayan ya bi diddigin kowace kadara a ƙarshe, dama ba komai ne zai dawo ba, amma cikin kashi 100 an samu kusan kashi 80 da wani abu. Wannan kenan. Tina ce ta ƙwanƙwasa mishi ƙofa sashinsa. Ya buɗe, ta shiga da jug a hannunta, ta isa ta zauna, sannan ta tsiyaya masa fresh milk ta bashi ya karɓa. Ita kanta Tina ya ga duk ta canja. Fuskarta a haɗe, gashi komai tana yin sa cikin sanyin jiki. Sai da ya shanye sannan ta ce masa, "Brother, dama na zo in ce maka ni zan dinga kawo maka abincin da za ka ci. Da kaina zan dinga yi maka ina kawo maka kamar iyansu." Samir bai ce komai ba, ya amsa mata da kansa. Ita ma tana faɗar haka ta miƙe har ta kusa ƙofa sannan ta juyo ta ce, "Brother, duk wanda zai kawo maka wani abincin bayan ni, ka bar shi kawai, kada ka ci." Ta juya ta fice, bai ba wani tunanin wani abu ba, saboda shi tsammaninsa ganin da ta yi ba irin abin da ake so ake yi ba abin da yake so ake yi masa ba, shi yasa ta faɗi haka. To dama shi baya iya ba ma kowace ce ma yake iya yi ba kwata-kwata, sai dai masu gyaran gurin su fita da shi. Ya kalli agogo, 9 ta daɗe da wucewa, ya yi murmushi iya maƙogwaronsa. Samiha ta riga ta san lokacin da yake buƙatar fresh milk, ɗan zaman da suke yi ba ta taɓa ɓata lokaci ba ta manta. A yanzu kuwa tunda mamin shi ke share shi, wata rana ma Nura ke siyo mishi a waje ya sha, ya ci take away ya kwanta. Ya yi shiru yana tunanin yau kwana 36 da tafiyar Daddy. Kwanaki kenan da rabuwarsa da matarsa. Ya tashi ya shige ciki ya kwanta a kan gado. Gaba ɗaya kwanakin ma kamar ba yinsu ake ba, ya faɗa a ransa. Aƙalla yanzu a kuma ninka kwanakin Sau biyu kafin ya ji wani abu daga gare ta. Gashi kuma Mami tamkar za su sa shi ya gudu, haka ake masa akan batun auren Lubna. Shi kam ya ce komai ma a yi, ba sai an neme shi ba, tunda dai auren suke so a yi. Amma shi kansa ya san a yanzu ba wani aure da zai ɗauke shi da daraja bayan na Samiha. Sanda ya yi aure, sanda ta aure shi ba ta son shi, shi kansa ya amince da bata damu da shi ba, bata san wani abu nasa ba, amma a ɗan zaman da suka yi suka shiga ran juna, ko bacci baya iya yi, ko ɗaya baya iya bacci sai tare da ɗan uwansa. To masu sauraro, nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.